إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau 7 ga watan Sha'ban, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1442, wanda ya daidai da 21 ga watan March, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2021 ko? Ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, littafin At-Targhib wa Tarhib na Imam al-Munziri rahimahullahu. In ba ku manta ba, muna cikin kitabu qira'atul Qur'ani na littafin. Jiya mun kai ƙarshen babi mai kwadaitarwa dangane da karatun Suratul Baqara da kuma ayoyin ƙarshe na Suratu Ali Imrana da kuma ƙarshen ita Suratul Baqara ɗin Amanar Rasul, mun ji falla Amanar Rasul ko? Da kuma ayoyin ƙarshe na da kuma ita da kuma Ali Imrana da kuma wa'idin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dangane da wanda ya karanta ayan nan ta ƙarshen Ali Imrana bai tsaya ya tunani game da ita ba. To yau za mu tashi sabon babi, ya ce at-targhibu fi qira'ati ayatul kursi. Babin mu na yau kwadaitarwa yake yi dangane da karatun ayatul kursi wa ma ja'a fi fadliha, da kuma abin da ya zo game da falalar ayatul kursi. Wace aya ce ake kira ayatul kursi? Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum ko? Cikin wace sura take? Cikin Suratul Baqara. Kaga duk dai wannan yana daga cikin falalar Suratul Baqara ko? Allah ya keɓance ta da ayoyi uku manya. Duk ayoyinta manya ne, duk ayoyin Alƙur'ani manya ne masu daraja. Amma dai kuma waɗannan Allah ya fi darajanta su bisa ga saura. Ayatul kursiyin da za mu falalarta yau insha Allah ta'ala, da kuma Amanar Rasulu da mun kai bayanin falalarta jiya. To kwaɗaitarwa dangane da karatun ayatul kursi, kwaɗaitar da mutane su rinka karatun ayatul kursi. Me ma'ana ayatul kursi da Hausa? Aya kujera. Al-kursi kujera.
To don me da ake kira ayatul kursi ayar kujera? Domin Allah Tabaraka wa ta'ala cikin ayar ya yi magana game da kujeran mulkinsa. Ya ce wa sai a kursiyuhu samawati wal ard. Daga an yi magana kujeran mulkin Ubangiji ko? Kujeran mulkin Ubangiji tana ina? Tana sama. Sai an wuce sama ta bakwai duka an tafi gwargwadon wanda Allah ya so, sannan a cimma kursiyu ta Ubangiji. In an wuce kursiyu an tafi gwargwadon da Allah ya so sama, sannan a cimma al'arshi. To sai an wuce al'arshi kuma an tafi can wada Allah ya so, to can saman al'arshi Allah Tabaraka wa ta'ala yake. Kun ga yadda abin, don haka an ce Allah na sama, kakka ɗauka muna nufin sama ta farko ko ta biyu ko ta uku ko ta huɗu ko ta biyar ko ta shida ko ta bakwai. Akwai sama ta takwas, dama saman bakwai ne ko? To an ka ce Allah na sama, ba ana nufin yana cikin waɗannan sammai guda bakwai ba, ya ɗaukaka a kansu. Kursiyun ma tana saman sama ta bakwai. To ita kuma kursiyu al'arshi na samanta. Kun fahimta? To ita kuma al'arshi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaukaka a kanta. Yana can sama, shine ɗaukakar Ubangiji, ba komi sama ga Ubangiji, shi ya ɗaukaka akan komai. Hadisi ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, in an ka haɗe duniya wuri guda, wannan duniya da muke ciki, an ka jefa ta cikin sama ta farko, ba sama bakwai ba ce, an ka jefa wannan duniya cikin sama ta farko, haka ne kamar ka cire zobe ga yatsan ka jefa cikin daji. Filin da zoben nan yayi occupying ya tare ga dajin nan, shi an misalin filin da duniya za ta tarewa in an jefa cikin sama ta farko. Kun ji ɗaya? Sama ta farko ita ma kun ga irin girman da aga sama ko? Za ka kaddara irin girman da aga sama don ji faɗin duniya. An ka ce ya an jefa cikin sama ta farko kamar an jefa zobe cikin daji. To ita kuma sama ta farko da za a jefa ta cikin sama ta biyu, shi ma haka ne kamar ka cire zobe ka jefa cikin daji. Faɗin da sama ta farko za ta occupying in an jefa ta ga sama ta biyu, shi aka mafaɗin da zobe zai occupying in an jefa cikin daji. Ita ma sama ta biyu da za ka jefa ta cikin sama ta uku, haka ne kamar ka cire zobe ka jefa cikin daji. Haka ta uku in ka jefa ta ta huɗu, haka ta huɗu in ka jefa ta akan sama ta biyar, haka sama ta biyar in ka jefa ta akan sama ta shidda, haka ta shidda in ka jefa ta akan sama ta bakwai. Muna tare? To haka sama, don haka yanzu menene girman sama ta bakwai? Kun ga tana da girma ƙwarai ko? To sama ta bakwai da za ka aza ta bisa ga kursiyin Ubangiji, shi ma filin da za ta tarewa haka ne kamar ka cire zobe ka jefa cikin daji. Kaga kursiyin Ubangiji tana da girma. To haka ita ma kursiyu da zaka ɗauke ta ka aza bisa ga al'arshin Ubangiji, haka ne kamar ka cire zobe ka jefa cikin daji. Wannan duka yana nuna mana girman mi? Girman Allah da ya halicce su. To in sama tana da wannan girma, in kursiyu na da wannan girma, in al'arshi na da wannan girma, to Ubangijin da ya halicce su min babi aula. Don mun san da ya fi su girma ko? Duka wannan yana nuna girman ikon Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai ya ce at-targhibu fi qira'ati ayatul kursi, babin mu na yau kwadaitarwa yake game da karatun ayatul kursi, ayar da anka ambaci kujeran mulkin Ubangiji cikin ta. Wa ma jaa fi fadliha, da kuma abin da ya zo game da falalar ayatul kursi. Yace an Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu annahu kana lahu sahawatun fiha tamr wa kanat taji'ul ghul fata'khudhu minhu. Qala fashaka dhalika ila an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama faqala idhhab fa idha ra'aytaha faqul bismillah ajibi rasulallah. Qala fa akhadhaha fa halafat alla ta'uda fa arsalaha. فجاء إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال ما فعل أسيرك؟ قال حلفت ألا تعود. قال كذبت وهي معاودة للكذب. قال فأخذها مرة أخرى فحلفت ألا تعود فأرسلها. فجاء إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال ما فعل أسيرك؟ قال حلفت ألا تعود. فقال Kadhabat wa hiya mu'awidatun lil kadhibi. Fa akhadhaha faqal ma ana bitarikiki hatta adhhaba biki ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqalat inni dhakiratun laka shay'an ayatul kursi iqra'aha fi baitika fala yaqrabuka shaytanun wala ghayruhu. Faja'a ila an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama faqala ma fa'ala asiruk? Qal fa akhbarahu bima qalat. Qala sadaqat wa hiya kadhubun. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun garibun. Wa taqaddama hadithu Abi Huraira fi ma yaquluhu idha awa ila firashihi. Wa sata'ati ahadithu fi fadliha fi ma yaquluhu dubura salawat insha Allah ta'ala. To hadisin mu na farko dangane da kwadaitarwa ga karatun Ayatul Kursi da kuma nuna falalar Ayatul Kursi, ya ce an karɓo shi daga Abu Ayyub al-Ansari, yarda Allah tabbata gare shi. Annahu kana lahu sahawa, cewa shi Abu Ayyub al-Ansari ya kasance yana da rumfa, sahawa, ko kace rumfa, ko kace falo, ko kace wani ɗaki na ajiyar kaya. Duk ana fassara sahawa kamar yadda za mu ji daga fassarar kalmat. Abu Ayyub al-Ansari ya kasance yana da rumfa ko falo ko suto, ɗaki na ajiyar kaya, fiha tamrun, akwai dabino cikin ɗakin. Wa kanat taji'ul gul, akwai wani aljani wanda ake kira gul, wanda Larabawa sun ka canfa cewa wannan aljani yana cin mutane. Shi yasa cikin hadisi ingantacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa wala gul wala safar. Mun yi hadisin nan cikin Fathul Majid aiko in kuna tunowa. Wala gul, babu gul. Me ake nufi da babu gul? Ba annabi yana musun cewa aljanin gaskiya ba ne, a akwai aljanin. Ma'ana camfin da aga Larabawa cewa yana cin mutane ko yana kaza ko yana kaza, shi annabi ya ce ƙarya ne. Ina fatar kun fahimta. To sai ya ce wa kanat taji'ul gul, wani aljani wanda ake kira gul ya zan yana zowa, fata akhudhu minhu, sai ta ɗebi wani abu na dabinon. Abu Ayyub al-Ansari ya ce ya shanya dabino ne ko cikin ɗaki ko cikin falon ɗaki ne ko bisa runwa ko cikin wani suto nashi. Sai ya zan aljani na zuwa da daddare sai ya ɗebi dabinon. Kaga ashe aljannu sun an san su da mi? Sata. Ɗan karin sata. So you have to be extra careful gidanka. Kada ya zan ka ajiye kuɗi ba ka gane su ba ka azama ta ka faɗa ta ɗauke ma kuɗi. Yana yiwa wallahi ba ta ɗauke su ba. What ɗauke su? Aljannu. Komi kuma ɗauka su kai. Barayi ne na inna lillahi. Sai dai sa'a su guda ba mu ganin su. Shi ya advantage ɗin da suke ci. Inda muna ganin su da sun ci ubansu. In kuma suna da zuciya su fito ga fili. Haka ne ko ba haka ba ne? Sai ka ga aljani ya zo gidanka yana ta shigantaka ya ɓoye. Kaga ƙananan 'yan iska ne, in 'yan iskan ƙware ne su fito ga fili. A yi faya fo faya da mu da su. Ka gani. Don haka kakka gaba ka ga wani abu ka azama ta, in ka tambaye ta ce wallahi ba ita ba ka yadda. Su sun ka ɗauka. Suna iya mayarwa bayan wani lokaci kuma suna iya tayar da shi har abada. Yanzu kaga duk kwanakin nan sun ɗauke min makullai na gidaje. Eh, an ɗauke, na aje makullai bisa kujera ko ni da ba makullai. Ba makullai, ni diba ƙaurawan bai babu makullai. To dama ni na san da su. Sai na ƙyale. Jiya da sun gama iya shegen su. To jiya sai sun kai taking advantage. Mi suna abin nan da aka sauwa? Katin wuta ta gidan ta ƙare. Don haka babu wuta gidan. Kun san inda sun ka azaba kullan? Sun yi kusan sati guda yanzu. Makullan ba ban gane su ba. To dama ina da safiya sai da ta ɗauko safiya, ni ko ban ce makala ba, ni ƙyale su. Sai ta ɗauko safiya ni ci gaba da amfani da sun haka na share da su. Jiya sai an ka zo ba ga kunnen fanka.
Don a san cewa su.
Eh, don a san cewa su ne.
Ko muna gidan nan an taɓa kwashe makullan gidan nan duka, an kai biɗa har an hagaji. Sun kai kwanaki, sai bayan kwanaki an haka bisa taga haka an ka aji. Kaga duk dai su ne. Yanzu an tara wanki, ana nufin gobe a ba mai wanki, ko da sahiya ta waye babu wankin. Kulle wankin, ka san 'yan iska ne, ɗebabben albarka ne. Tufafi za a wanki, daɗa ko wankewa, in wankewa za su yi su wanke su kawo mana. Shiga cikin masallaci. Don haka wannan ya za hannunka mai san shiga cikin masallaci an ka ce ka tare hanya. Don haka wannan ya za hannunka mai sanda, mu muna da experience game da su. Don haka ba abin da za su iya yi muna. Duk abin da sun kai sara muke kallon su. Ni iyaka magana ta da su, in mutum ya cika ba shege na bai fito ga fili. Amma ku kada ku ce haka nan. Haka ku nemi tsada Allah gare su. Kun ji. To shi da in ya zan baka ga abu ba gida, in ka tambaye matarka ta ce ba ita ɗauka ba ta gani ba, shikenan ka ƙyale. In sun ga dama bayan wani lokaci su mayar, kamar yadda sun kamar da min makullaina. In sun ga dama kuma sai su tafi da shi har abada ba su mayarwa. Ina fatar kun fahimta, Allah ya tsare mu daga sharrin su. To ina yake? To ya ce wa kanat taji'ul gul, wani aljani da ake kira gul ya zan yana zuwa fata akhudhu minhu, sai ta ɗebi da binon kullun da daddare. Ha, in garin Allah ya waye, Abu Ayyub al-Ansari ya zo ya buɗe ɗakin da dabino yake, sai ga an taɓa dabinon. Kuma ya tambayi mutanen gida kowa ya mai rantsuwa shi ba shi ya taɓa ba. Ko ma ba sai ya tambaye tun ɗakin kulle yake. Wannan ba ta faru ga Abu Huraira ba, ta faru ga ɗaiɗaikun sahabbai masu yawa. Ba ga Abu Huraira ɗaya ko Abu Ayyub al-Ansari ba, ta faru ga sahabbai da yawa. Su aje abu sai aljani ya zo ya ɗiba, musamman abinci. Don haka in ka sau buhu, ka yi estimating kullum mudu guda ake dafawa gidanka. Kaga buhu yana da kwano 30 misali, kaga conveniently buhun zai yi ma wata guda. Sai an kai kwana 20 sai an ka ce shinkafa ta ƙare. Sai ka tambaya yaya an ka yi, in matarka ta yi ma rantsuwa da Allah wallahi ni dai ban taɓa shinkafa gaba in ba abinci ba, kan ka tsaya faɗa da ita yadda ɗai. Sai ka ɗauka wa ke ɗiba shinkafan nan, wani aljani ne ke zuwa yana ɗiba ma shinkafa. Don haka haƙe shi da daddare ka kama shi, in ka kama shi ka zane shi. Kaga ɓarayi ne, olle shi olle buruku, ɓarayin banza, azzalumai, wasu mafi yawan su ma kafirai. To Allah ya kare mu daga sharrin su. Qala Abu Ayyub al-Ansari ya ce fasha kadhalika ko fasha kadhalika illa annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo ya kai ƙarar wannan abu da ke faruwa tsakaninsa da wannan aljannin. Aljanni na zuwa yana ɗiban mai, yana satan mai dabino. Sai ya kai ƙarar wannan zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya rasulullahi, dabino ne shanya cikin ɗaki, kuma ɗakin kulle yake, kun ba mai makullin ɗaki in banda ni, amma kullun da safe ni buɗe sai in ga an taɓa dabinon. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce mai idhhab tafi, fa idza ra'aitaha, in ka ga aljanin, faqul, ka ce bismillahi ajibi rasulullah, karɓa mu manzon Allah, manzon Allah na kiranki. Ita aljanat ya nuna aljana ce mace. Ka san yadda mutane suke haka suke, akwai maza akwai mata. Eh? In ka gane ta, ashe ana ganin aljani ko ba a gani? Akwai sanda suke fitowa, ba dole su fito siga, suna iya fitowa da siga su ta aljannu. Ka san akwai maganar Hausa an ce kun ga aljani bai kwana, ba ƙarya ce. Ya fito da sigarsa ta aljani ka gane shi. Za mu ji Abu Ayyub al-Ansari ya ga aljanin da siga ta ta aljani da halittarsa ta aljani, amma ya kwana. Sayyidina Umar dan Khattab, na sha baku reference, yana cikin tafsirin Ibn Kathir ƙarƙashin falalar Ayatul Kursi. Ku diba ku gani, Ibn Kathir ya kawo athar cewa Sayyidina Umar dan Khattab yayi kokuwa da aljani, yawa aljani kai uku, ya kayar da aljani sau uku, da duk an ka haƙa ya kada shi, ya ce bai yadda ba a sake a koma, Umar ya koma kasai, sai da ya mai kayarwa uku. Ga na uku sai Sayyidina Umar ya taushe shi, sai ya ga kafafunsa ga sunan kamar kofatan doki. Sai ci ku aljani haka kuke? Yace ai ni ma ina da dama da bisa ga sauran ƴan uwana. Kamar yadda shi ma Abu Ayyub al-Ansari za mu ji a cikin wannan hadisin. Don haka matsalar da an ka samu sai an ka ɗauki tsoron aljani an ka sa cikin zukatanku.
Kun ka razana. They are nobody. Aljani ba kowa ba ne illa tatattun 'yan iska ne kawai wasu da cikinsu. Kafin ran na da cikinsu 'yan iska ne kawai. Na taɓa yin ruƙiya sai aljani ya bayyana. Musulmi ne ko sai ya ce Allah tsine musulunci, Allah tsine. Nace bari haka na ya nuna kafiri kake. Kafirin banza. Sai na haɗa shi da Allah, muna magana da mun yi conversation da ina haɗa ka da Allah ka hita da cikin marashi lafiyar nan. Ya ce kakka sake haɗa da Allah, wannan Allah naku. Sai ya faɗi mugunyar magana game da Allah. Raya ta taɓa ci, nace okay, to yanzu ba magana fita a tsakaninmu da kai ba, yaƙi a tsakanina da kai. Sai ta na ɗauko bulala. Sai gashi yana don Allah in bari ya fita. Yanzu ya san Allah. Kaga yadda ka san mutane haka aljannu suke. Akwai musulmi daga cikinsu, akwai kafirai, akwai munafukai. Hakan ga yadda kaga mutane, akwai kasan mutane akwai masu sauƙin kai, akwai masu waya al'amari, akwai matsakaita. To haka aljannu suke. In kai yi karo da masu sauƙin al'amari, kana yin ruƙuya sai ya bayyana, ka roƙe shi sai ya fita, kuma bai sake dawowa. In kai yi karo kuma da mai taurin kai sai an yi daga. Amma dai in kan nace zai tafi din. Don muna riƙe da abin da ba so shine alqur'ani, ba abin da ba so kamar alqur'ani. Innahum an sam'i lama azulun, masu jayewa ne daga sauraron qur'ani, ba su qur'ani. Don haka babban maganin aljanni shine qur'ani, ayi ta sa qira'a, musamman suratul baqara. Kun ji manzon Allah ya ce duk gidan da ake kara suratul baqara shedan ba shine uban su ba, Abul janni, ka gani ba su zama gidan nan. To Allah ya shirye da mu. To mu tafi. Faƙala sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma Abu Ayyub al-Ansari, idza ka tafi, fa idza ra'aita, in ka ga ita aljannat, fa qul, ka ce bismillah ajibi rasulillahi, ki karɓa manzon Allah. Ma'ana manzon Allah yana kiranki. Don haka kaga wannan hadisi kuma za mu ji cewa hadisi ne sahihul lagairihi, ya nuna ana ganin aljannu. Don haka maganar cewa kun ga aljani baya kwana, wannan maganar banza ce. Za ka gane shi, ba ma gani ba, har bulala ana wa aljannu, a ba aljani kashi, a yi mai duka, ya yi kuka yadda ƙasar ɗan adam na kuka, ya yi kuka. In an ka samu mai taurin ka ya ƙi fita, ka ci gaba da karatun Ƙur'ani, yadda ka san icce na kama da wuta, haka zai kama da wuta cikin jikin marashi lafiya ya ƙone. Shi yasa in ana wa marashi lafiya ruƙuya, in aljani na cikin jiki nai, sai shi marashi lafiya ya ce wani irin zafi yake ji. Shi aljanin ne ai annan yana jin zafin. A ci gaba da ruƙuya, kada a bari, a ci gaba da karatun alƙur'ani. In bai fita ba tabbas yana ƙonewa. Don haka yanzu ni dai abu guda nake so wannan bayani, me manufata? In cire tsoron aljanu da cikin zuka, kar kowa ya ji tsoron aljani. Ku daina tsoron aljani. In aljani yana tare da matarka ko yana tare da wani, ka ce in ya bayyana ka tabbatar da aljani ne an gaba ke, kaji tana sambatu ko tana wasu maganganu da saba mai muryarta da sau, shine ka ce in ka kai shege fito ga hili. Ka samu icce, in Allah ma ya gwada ma shi, don akwai sanda suke bayyana ga 'yan adam. Yi ƙoƙari ka rarubo icce ka buge shi. Akwai wani bawan Allah, aljani sai ya auri matarsa, ba suna auren mata ba, mazansu suna auren matan 'yan adam, matan aljannu suna auren maza. Namiji tare da wata shaiɗaniyar aljan, kullun sai ta zo yayi zina da ita. Haka wani shaiɗanin aljani tare da mace yake, kullun sai ya zo yayi zina da matan mutane. An ka tambaye shi ce matarsa ce, kun bai biya sadaki, bai nema ga uwaye ba, ba daura aure amma matarsa ce. To sai an ka samu wani kafiran aljani yana tare da matar wani bawan Allah. To kuma ɗan iska ne, bayan zaman su kafiri kuma ɗan iska. Domin ko tana cikin mutane sai ya zo ya kayar da ita ya hauta cikin mutane. Sai bawan Allah nan mijin matan nan ya zo nan yana neman taimako har ya faɗa inda wani malami. Nan ƙasa an kai ba labari an ka ba mu, gaba gare mu an kai shi. Sai malamin ya ce mai, ka cire tsoro. Don maganin aljani na farko shine ka cire tsoro. Matuƙar kana shakkun su to maganin bai yi. Ka ɗauka halitta ne na Allah irin ka, komi ba su iya yi. Ina fatar kun fahimta.
Musamman ka riƙe addu'o'in na azkar ɗin nan na neman tsarin da Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar safiya da maraice. In ka yi su, ba aljani ko mala'ika bai iya ma komi balle aljani. Kun fahimci wannan? Sai malam ya ce mu wannan bawan Allah da aljani ke zo ma matarsa, sai ya ce ka bari lokacin da ka samu takobi ka ɗaɗa, ka ɗaɗa takobi ya yi kaifi sosai. Sanda duk aljanna ya zo mata, ka tabbatar da aljanna samanta, ka daɗe dibin tsakiyar ta ita matan, sai ka watsa takobin nan. Kada ka ji tsoro, ba ita za ka sara ba, aljannan da a bisa gare shi za ka sara. Ya ce an gama. Bawan Allah da ya zo ya samu takobi ya ɗaɗa, tana daka, sai aljanni kawai ya zo ya kashe tsakiyar gida, sai ya sheƙa ya ɗauko takobi. Dama ya basa lahon da zarar aljanna ya zo mata a gaya mai, sai an ka sheƙa an ka waɗa mai, ya sheƙa ya ɗauko takobi, ya daɗe dibin tsakiyarta, sai ya sara takobin nan, sai an ka yi ƙyallowa. Kaga wai ƙyallowar kenan aljannin wa ya sara? Aljannin. Shikenan sai ta miƙe. Me an kai miki? Tace komi ba a yi mata ba. Da bakin rannan aljannin bai sake dawa inda take ba. Don haka in an yi sa'a wanda ke bayyana ne, ko akwai halin da matar ka shiga ko marashi lafiya ke shiga ana gane ya zo, to ku yi ƙoƙari ku yi maganin su. Ku sa alƙur'ani, in an yi karo da mai taurin kai to a sa bulala. Sai dai kuma wurin bugun ilimi ne, ba wai haka za ka kama dukan marashi lafiya ba. Wasu wurare in ka buga shi marashi lafiyan zai za ka bugu. Wasu wurare ne ake bugawa, tabbas in dai aljani ya bayyana ga jikin marashi lafiya kan bugi wannan wuri, to ba marashi lafiya kan buga ba, aljanin za ka buga. Inda za ka gano haka nan, in yayi regaining consciousness ne shi marashi lafiya, in hankalinsa ya dawo, tambaye shi mi an kai ma, zai ce shi babu an buge ka, zai ce shi babu wanda ya buge shi. Kaga ashe ya nuna ba shi an ka buga ba. To wannan sai kun zo inda malamai masu ruqiya irin su Mallam Ilyasu Gumi, irin su Mallam Umaru Badara da masu kama da su, su faɗa muku ina ake bugu kuma wane hali ake bugawa. Sannan akwai yadda ake riƙe aljanna ma in ya bayyana, don da ya ka ɗauko bulala don tsoron bugu su kai, da kaya mai bulala guda sai ya fita. In ka sake bugawa shi mara shi lafiyar zaka bugu. To akwai yadda za a riƙe shi kun bai iya fita. Shi ma sai kun iskan mu su faɗa muku ya ake riƙe aljani, ya ake bugu na ina ake bugawa da sauransu. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Amma dai babban maganin aljani na farko shine a cire tsoron su. Ka ɗauka komi baya iya maka, musamman in kana da addu'o'i. Wahid Abdulsalam Bali, wanda ya yi Sarimul Battar, wanda ya fito da wannan ruƙiya ta zamani wadda ake yi yanzu, ya ce wata rana ya yi ma wani marashi lafiya ruƙuya, sai aljani ya bayyana, sai ya ce mishi ka fita. Ya ce to zan fita amma zan shiga jikinka. Ya ce sai Wahid ya ce mai na yadda, fita da jiki ne ka shiga nawa. Aljanni ya fita da jikin marashi lafiya, ya yi yunƙurin shiga jikin Wahid ya kasa, sai ya fashe da kuka. Sai Wahid ya ce kukan me kake yi? Ya ce wallahi na yi ƙoƙarin in shiga jikinka na kasa. Ya ce ya za ka iya shiga jikina? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu tabbacin duk wanda ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadirun da sahi sau 100 guda 100, ba shedanin da ke iya kusa gare shi. Kuma na faɗe ta yau da safe. To matsala ba ku san ci mutane ba ku san ciwon kanunsu ba. In an kai sallar asuba, maimakon ka tsaya kai azkar, a bari ka ka yi da kwana, kai kwana cikin dare fa, raka'a ko guda ta nafila baka yi ba, aya ko guda ba karanta cikin dare ba, kuma yanzu an gama sallar subahin kuma wani sabon kwana zaka saki yi. Maimakon tsaya kai azkar ko saurari rediyo, dole sai ka saurari America, ka saurari BBC. Me a cikin America wanda babu cikin Qur'ani? America labarun duniya suke ba su ko? To shi ko Qur'ani labarun duniya da na lahira da na barzahu. Don haka da na Qur'ani da na BBC wahi. Balle BBC duk ƙarya ce. To Allah ya shiryar da mu. Don ku cire in kuna da wani marashi lafiya ku gwada, amma ku yi azkar na safe. In ka taɓa aljani baka da azkar, baka da kariya, ya halaka ka. Ka yi azkar, addu'o'in nan na neman tsarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar da safe, in ka yi su ba aljani ko ifritun min aljinni kaka ji tsoro nai. Ku tsaya ku yi faɗa da su. To Allah ya shirya da mu. Ƙala sai ya ce fa akhadha, sai ya kama aljanat. Wa ya kama ta? Abu Ayyub al-Ansari, sahabin Annabi. Ya kama aljanat. Don haka ana kama su ko ba a kama su? E ƙoƙari ha kama naka.
In kana da wanda adda aljani kusa gare ya ƙoƙari haka mai inda yana bayyana. Masu mugunta daga cikin su ba su ko bayyana. In an ka zo ruqiya sai su fita su tahiyar su. Kaji, amma wanda ke tsayawa har ayi magana da shi har a ga wasu lokuta har ya bayyana a gan shi, to wannan yana sauƙi al'amari. Kama shi ɗaya ka like ma mai mugun kashi. In ka haɗa shi da Allah kawa Allah ka rabu da marashi lafiyan ka ta yi, in ya ƙiya ce ai mata ta ce ko son ta yake yi ko kaza ne, to nan kaga sai duka. Bayan ka yi duka ya gudu sai a ci gaba da sa Qur'ani. Duk inda ake karatun Qur'ani ba su tsayi wurin nan. Allah ya shirye shi mu ya tsare mu daga sharrin su. Sai Abu Ayyub ya ce fa akhadha, sai ya kamo aljannat, da ya kama tare da handa da ya kama ta, fa halafat, sai aljanna ta yi rantsuwa ta kubuce. Ashe kuma in ka kama ba wani ƙarfi gare su ba su aljannu, ba ƙarfi gare su ba. Sannan duniya ba abin da aljanna yake kamar bugu. Ku tambaye masu ruƙiya suna faɗa muku, da ka bugi aljanni bai sake amince ma. Yanzu kaga ina da wata shaiɗaniyar aljana mace ce, tana nan tana wahal da wani na kusa garan. To na taɓa bata kashi, mugun kashi na bata. To sannan bata koma yadda mun kai arba ba. Shaiɗana da ta kai tana jin na shigo yau tana fita ko ta ɓoye ko ta laɓe. Kaji. Amma dai ina nan ina da fahimta ran da duk na kama ta ran nan ko ni ko ita. Kwantar da ita zan yi in yanke ta. To mu tafi. Fa akhadha, sai ya kama aljannat, fa halafat, sai ta yi mai rantsuwa Allah ta uda cewa ba ta koma, don Allah ya sake ta kai ya kai ta inda manzo Allah. Manzo Allah ya ce in kai ki inda shike. Ta ce don Allah kaka kai ni inda manzon Allah. Ta yi rantsuwa wallahi tallahi ba ni sake komowa, ban sake zuwa ɗiban satan ma dabino. Fa arsalaha, sai ya sake ta. Kaga abin da irin dai abin da ya faru tsakanin Abu Hurairah da nashi barawo, amma shi barawon Abu Hurairah namiji ne, amma kaga na Abu Ayyuba mace ce, aljana ce mace. Eh? Fa arsala, kuma na yi ta cigiya tun ban kulle ba, na yi ta ba su mallan Ilyasu cigiya in an samu budurwar aljana mace ina so. Eh? Sai a ɗaura mana aure. Ba ku ka zuwa ba can garin su? Liman shi ka tahiya da goro. Sai a ɗaura aure. Mallan Ilyasu ya samu guda, ta ce a'a ai ta san ne, ai tana biyowa nan tana ganin muna karatu. Ta ce ba ta son mai mata. Kaji. Na yake. To fa arsalaha, sai ya sake ta, ya saki aljanna da ya ga tausayinta ta yi mai rantsuwa da Allah ba ta dawowa, don Allah ya tuha mata asiri kai ta kai ta wurin manzon Allah, sai ya sake ta. Faja ila rasulillahi, sai ya zo inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala, sai manzon Allah ya ce mai ma fa'ala asiruka, mi fursunaka ya aikata? Waye fursuna? Wanda an ka kama wurin yaƙi, fursunan yaƙi ko wanda an ka kama. To yanzu kaga wace ce fursunarsa? Aljanna can da ya kamo, mi fursunarka ta aikata? Ƙala, sai Abu Ayyub al-Ansari ya ce halafat Allah ta'uda, ta yi rantsuwar ba ta sake dawowa. Sai ni tausaya mata ni sake ta. Ƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kadhabat, ƙarya take yi. Wa hiya mu'awidatun lil kadhib, wadda ta ita wadda ta saba da ƙarya ce, dama sun saba da ƙarya. To kaji ɗabi'ar su ta biyu kuma aljannu generally, bayan ɗabi'ar ta farko sata, miyagun barayi ne. Na biyu ƙarya. Yana da kyau duk mu san haka. Me hikimar sanin cewa aljannu maƙaryata ne? Domin akwai sadda za a wa marashi lafiya, in namiji ne in mace, sai a kai shi wurin malami mai ruƙuya. In yayi ruƙuya sai aljannin ko aljanna ta bayyana. In ta bayyana sai su haddasa husuma tsakanin mutane. Tana iya cewa kishiyar wannan mata, in mace ce, sai ta ce ai kishiyarta ta zo inda boka ta turo ta, ko uwar kishiyarta, ko wata ƴar uwan mijin, ko in namiji ne sai a samu wani abokinsa ko abokin aikinsa ko abokin siyasarsa ko abokin kasuwancinsa in ɗan kasuwa ne, sai a ce wancan makwabcinka wurin kasuwanci ai shi ya turo mu. Kaga da zarar ji haka na akwai saurin zaman lafiya. Madalla, to you have to be extra careful. Duk abin da sun ka faɗi kada a yadda da shi, in dai ba wanda dama ga shari'a mun san gaskiya ba ne. Saboda me? Saboda kun ga shaidar da manzon Allah ya yi musu. Mutane ne waɗanda sun saba da ƙarya.
Maƙaryata ne. Kun fahimta? To akan haka shi yasa ba a son in za a ruƙuya a yi ruƙuya wani na kusa. Ba a son a yi ruƙuya cikin mutane. Don gudun irin wannan balbali da suke yi na ƙarya. Kaga magana in daga kai sai mutum guda sai shi dan uwan marashi la in mace ce bai halatta awa mace ruƙuya sai tare da wani muharraminta ko mijinta ko dan uwanta. Amma shi namiji ko babu kowa ana iya mai ruƙuya. Tunda shi ba a neme ya zo da muharrami ba, ya kasance da muharrami ba ko? To amma kuma yana da kyau tunda matsala ce ta rashin lafiya, don nan wurin ruƙuya aljanna na iya makure shi ya mutu. To gare zan akwai dan uwansa ya ga nan ma ido ne, ba shi mallamin mai ruƙuya ya kashe shi ba, aljanni ya kashe shi. Kun fahimta? To in bancin shi wanda an maga isan marashi lafiya, ka a bari kowa ya tsaya inda za a ruƙuya, ka a yi ruƙuya inda mutane ke ji. Don gudun irin waɗannan balbalon ƙarerai da aljannu ke faɗi, kaga an ka faɗi ashe wallahi wance ce, wance ce wallahi ta wa wance magani, kuma ƙarya ce suke yi, fitina kawai suke so su haddasa. Muna tare? Madalla, yau kan kun samu ilimi ko? To Allah ya shirya da mu. To ina yake? Ƙala sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma Abu Ayyub al-Ansari, kadhaba, ta yi ƙarya. Wa hiya mu'awidatun lil kadhib, ita wadda ta saba yin ƙarya ce, dama su aljannu generally sun saba da yin ƙarya. Ƙala Abu Ayyub al-Ansari marwaci hadisi ya ce fa akhadhaha marratan ukhra. Yanzu ba ta yi rantsuwa ba ta dawowa ba. Yau gobe yau gobe Abu Ayyub ya ga ba a baɗi ba dabinon ba. Kaga ba ta dawo kenan ko? Yace fa akhadha marratan ukhra, wani lokaci Abu Ayyub ya sake kama aljannan nan ta sake dawowa satar dabinon. Ya koma kama ta, ya riƙe ta, ya ce yau sai na kai ki inda manzon Allah. Fa halafat, sai ta yi mai rantsuwa Allah ta uda cewa ba ta sake komawa. Fa arsalaha, ya koma sakinta. Ka san bayan Allah da tausayi. Fa jaa ila nabi sallallahu alaihi, ni inni na ko dai na suke sai na mata buloli. Sai na zane ta tukun. Tunda ta yi ƙala, manzo Allah ce kadhabat, ƙarya take yi, wa hiya mu'awidatun lil kadhib, ita wadda ta saba yin ƙarya ce. Wannan duk da yake wahiya kaga isharatu ila hadhihi al-gul, wannan aljannat, amma ba ya tsaya gare ta ba. Generally jinsin aljannu maƙaryata ne, barayi ne kuma maƙaryata. Shi yasa kada a dogara ga abin da suke, ko da ta ce musulma ce ko musulmi ne, suna iya ƙarya. Ina fatar kun fahimta. Fa akhadhaha, sai ya koma ka fa akhadhaha, sai ya koma kama ta kuma kashi na nawa kenan? Na uku. Fa qala, ya ce amma ma ana bi tarikiki, yau kan ban zan mai barin ke ba, hatta azab biki ila nabi, sai na tafi da ke inda annabi. Tunda wanga shi an na uku kina saba alƙawari, kina alƙawari ki saba, yau kan sai na tafi da ke inda annabi. Fa qala, sai ta ce inni zakiratul laka shay'an, ka tsaya kakka kai ni inda annabi, zan ambata ma, zan faɗa maka wani abu wanda Allah zai amfani sheka da shi. Menene? Ayatul kursi. Ayatul kursi nan da a cikin littafin ku alqur'ani, iqra'aha, aljana ce ke ba Abu Ayyuba ilimi. Kun fahimta? Ka rinka karatun ayatul kursi fi baitika, cikin gidanka, fala ya qarabuka shaytanu. In kana karatun ayatul kursi cikin gidanka, ba wani shaytani da ke iya kusantar ka, wala gairuhu, ko wani nai shaytan ko wani dan dan shaytan cikin aljannu, ba wani shaytanin aljanni da ke iya kusantar ka in kana karatunta. An bashi ilimi ko ba a bashi ba? Shikenan sai ya sake ta. Ka shi ma Abu Hurairah haka barawo ne yayi mai ko? Shi ma mi ya bashi? Ayatul kursi. Ma dalla. Shekar kwanaki muka magana da wani malami da cikin malamai masu ruqya, ya ce min wasu magunguna ga su aljannu ake samun su. In an kai karo da na ƙwarai sai su ce in kana son ku rabu da aljani ka samu kaza, ka samu kaza, ka hada. To sai a diba inda duk aljani na ce irin waɗannan abubuwa, a diba a gani in ya saba ma shari'a kada a yi. Amma in bai saba ma shari'a ba, abubuwan da ya faɗi duka waɗanda ba saba, babu saba ma shari'a, a tafi a yi don neman lafiya. Tunda mugu shi ya san makwancin mugu. Eh? Madalla. Yanzu ga al'adar bil'adama, ɗan adam yana son jin warin kashi. Madalla. Yanzu ko da mun ka zo yau wurin karatun nan, sai mun ka iskan mu an yi tuli uku na kashi cikin masallacin nan. Muna cika da Allah ku ƙyale kashin ku, ya zaman ku mu yi karatun mu. Muna iya zama mu yi karatu tare da kashi tuli uku?
Madalla, dole mu ta zuwa wanke kashin da sauran, saboda da ganin kashin da warin kashin duka ɗan adam ya kyamace su. To haka su ma yadda kasan mu ɗan adam akwai abin da ke cutar da mu, ko ga gani ko ga ji ko ga shaƙin wari ne, haka su ma tunda halittar Allah ne akwai abin da ba su so. To kaga su ɗaya sun ka sani, sai ko abin da ya fito ta gefen annabci. To kaga su ke faɗi, ku samu kaza, ku samu kaza, inda duk kun kai shi aljani bai koma zuwa inda take, ko bai koma zuwa inda yake. Kaga shikenan, in ya saba ma shari'a ko kusa kada a yi. Gara mutum ya mutu da ya shirka. Kun san da haka nan? Don haka in ya ba da, in sun ba da abin da yake shirka ne, to a bari marashin lafiyar nan ya mutu da rashin lafiyar nan yafi alkhairi ya mutu musulmi bisa ga ayi shirka ya mutu kafiri. Amma in ya zan babu shirka, ba sabon Allah ga abin da sun ka bayar, abin da sun ka bayar magani ne halattacce, ya halatta. Sai a tai a ɗebo su a yi amfani da su, kuma insha Allah za ku ga an samu sauƙi. To Allah ya shiryar da mu. To ina yake? Faja'a ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka da wannan aljanna ta faɗa mai cewa ya rinka karatu ayatul kursi cikin gida nai, ba wani aljanni da ke kusanta tai. Sai ya zo inda annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala, sai annabi ya ce mai ma fa'ala asiruka, mi hursunanka ya aikata, ya ta kaya tsakaninka da hursunanka? Qala, sai shi Abu Ayyuba ya ce fa akhbarahu bima qalat. Qala, sai ya ce fa akhbarahu bima qala, sai shi Abu Ayyuba ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labarin abin da ita aljanna can tace. Mi tace mai? Ya rinka karatun ayatul kursi cikin gida, in yana karatun ayatul kursi cikin gidansa ba aljannan da ke iya kusantarsa. Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaqat, ta faɗi gaskiya, wa hiya kadhuba, amma dai ita mai yawan ƙarya ce. Kaga kadhub ya zo ala siga ta mubalaga, ala siga ta fa'ul, da fa'ul da fa'il kuma duka sigogi ne na mubalaga. Don haka ya za mu fassara kadhub? Mai yawan ƙarya, ai kathiratul hiya kathiratul kadhibi. Sai annabi ce sadaqat, duk inda an kai to mi annabi kai cewa kazabat wa hiya mu'awidatul lil ta yi ƙarya, ƙarya da tace ma bata da ƙarya take yi, ta saba yin ƙarya. Amma yanda ta faɗi abin da a gaskiya, sai annabi ya gaskanta ta, ya ce sadaqat, ta faɗi gaskiya cewa ayatul kursi kariya ce ga aljannu, wa hiya kadhuba, amma kuma ita mai yawan ƙarya ce. Wannan ita ce shaidar da ta fito ga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da aljannu generally aljannu maƙaryata ne. To tunda annabi ya faɗa mana haka, ashe ya kamata mu dogara ga maganganunsu? A ba za mu dogara ba, sai abin da tun kafin su faɗi mun san haka abin yake. Ina fatar kun fahimta. Addinin mu ya tabbatar, kowa ƙiya ta tabbatar da haka abin yake. Amma in ba haka ba, in don ta cewa ne ya turo ta, ko wance ta turo ta, ko kaza kaza, wannan duk ba a dogara, sai a ce musu tawadai shi da bai kare waya, ba a dogara ga. Rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ruwaito shi, wa qala, ya ce hadithun hasanun garibun, wannan hadisi hadisi ne mai kyau garibi, wannan hadisi hadisi ne sahihun li ghairihi. Kun ga hadisi mai ya tabbata. To kowa ya wa annabi salati, Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai Hafizul Munziri rahimahullah ya ce wa taqaddama hadithu Abi Huraira, hadisin Abu Huraira ya gabata, fi ma ya ƙulu, dangane da abin da mutum ke faɗin sa, idza awa ila firashi, in ya tare zuwa ga shimfiɗarsa, in ka zo kwanciya da dare, ba akwai azkarun naumi ba? To daga cikin su, daga cikin azkarun naumi akwai mi? Akwai ayatul kursi, hadisin Abu Huraira. Yaya hadisin Abu Huraira yake? Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya riƙa ya tare ga shimfiɗarsa da dare ya karanta ayatul kursi, Allah zai turo mala'ika ya zo yayi tsaron sa har garin Allah ya waye. Da aljani da mala'ika ya fi ƙarfi? Mala'ika. To mala'ika na gadin ka, kaga ba wai a hayar kila ba, ko abductor, ko wani ɓarawo nan, ko aljani bai iya taɓa ka, ga mala'ika tsaye yana gadin ka. Don haka kaga in mutum ya zo kwanci da dare ya karanta ayatul kursi, ta fi sa mai gadi. Mai gadin nan ko koda yana da AK47, don yana iya kwana, ko ma yana farke shi ɗaya da AK47, ga ƙatta mota uku su 35, kowannensu da AK47, mi zai yi musu? Illa ya sa tashi ƙarƙashin shimfiɗa. Yana cikin ɗaki, tunda yanzu al'ada har ɗaki aka wa masu gadi, har da gado da gidan sauro, wa mai gadi.
To mai gadi na cikin ɗaki, barayi sun zo, yayi kwana, sai sun ka jawo ƙofa sun ka kulle daga baya, me yaka iya yi? To kaga ashe wannan duka karatun ayatul kursi. Don haka duk inda daddare yayi ka zo kwanciya, to ka karanta ayatul kursi. Allah zai turo mala'ika ya zo ya gadin ka har garin Allah ya waye, ba abin da zai taba ka. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Wasatati ahadithu, kuma da sannu wasu hadisai za su zo fi fadaliha, ga falalar ayatul kursi, fi ma ya ƙulu, dangane da abin da mutum ke faɗin sa dubura salawati, bayan an kammala sallolin farilla, insha Allah ta'ala, in Allah madaukakin sarki ya so. Duk dai wannan yana cikin falalar ayatul kursi. Bayan an ƙare sallar farilla, annabi ya ce a rinka karatun ayatul kursi. Duk wanda ya fake in ya gama sallar farilla ya karanta ayatul kursi, annabi ya ce abin da kawai a tsakani ne da aljanna shine ya mutu. Mutuwa yana mutuwa ana sa shi aljanna. Kaga ashe ayatul kursi da manya ne. Eh? To Allah ya daidaitar da mu ga abin ganta. To hadisin mutum da ya tabbata, kaga yana karantar da abubuwa zai yawa ko? Na farko shine daga cikin falalar ayatul kursi tana kariya ce tsakanin mutum da aljannu. Dama ba mu ganin su sai dai in su sun ka bayyana. To abin da ba ka gani ko mi ak kariya tsakaninka da shi in banda addu'a? Addu'a ɗaya ak kariya. Shi yasa wauta ce mutum ya zanna bai yi azkarus sabahi wal masa'i ba. A rinƙa yin azkar. Ko da shedana aljani in shi ya zo on his own, in ma turo shi an kai, ko da ya zo yanzu in ɓarawo ya zo sata ya iskan ma an sa makulli an rufe kowa masallacin na, akwai da za a iya shigo ya sata? Bai iya shigo. To hakan ga in ka yi azkar, ko da aljani ka zo wa jikinka kulle ki, bai iya shiga. Tunda hadisi ya tabbar cikin Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna shaytana yajri min ibn adam majarad dami. Shaiɗan yana gudana cikin jikin bil'adama magudanar jini. Ina jini ke gudana ga jikin bil'adama? Jiyoji. To shaiɗan Allah ya bashi iko ya shiga jikinmu, ya shiga jiyoji, ya shiga yawo ko ina cikin jikinka. Shi na in ya shiga wasu lokuta ya riƙe kunkuru, sai ya ga kunkuru ya karangahe, ya riƙe. A zo asibiti a yi awo har a gaji, a yi x-ray, komi ba a gani. Sanda duk an ka tai asibiti an ka yi ta awo ba a komi ba, a dawo gida a samu malami ya yi ruƙuya, aljani ne. Ko ya riƙe ƙafa, ko ya riƙe hannu, ko ciyon kai, kullun cikin matsanancin ciyon kai, ko damuwa kullun, wanda duk ya ma magana, mace kullun cikin tashin hankali da mijinta, duk aikin aljannu ne, aikin jinnu ne. An yi yawo asibiti, an tai Germany, an tai Faransa, an tai Ingila, an tai ina, an yi awo, komi ba a gano ba. A dawo gida, a taho a same mu, mu yi ruƙuya. Ko da yake ni yanzu na bar ruƙuya ko? Na bari. A tai a samu irin su Mallam Ilyasu, irin su Umar Badarawa da masu kama da su. Amma in za ka zo inda malami, ka zo inda malami na sunna. Kada ka zo inda yan 419, yan cuwa-cuwa, su anshe ma kuɗi, su anshe ma imani. Allah ya shiryar da mu. Sannan wannan hadisin yana nuna mana ashe camfin da aga Hausawa cewa kun ga aljani bai kwana, wannan maganar banza ce. Sosai ake ganin aljani kuma a rayu. Ba ma abin da zai samu kan kaga aljani. Wai na iya ce, a to ai kila in ya canza siffa, ya fito da siffa ta aljani a gane shi. An haga mala'iki an hakwana balle aljani. Wata rana ba su taɓa gayyatar manzon Allah ya te garin su ya musu wa'azi ba. Sun tafi. Sai ya te da ɗan rakiya, Abdullahi ɗan Mas'udu. Ɗan Mas'udu yana jin rigingimu. Ya aza wasu kafirai ne na tare manzon Allah cikin duhun dare. Ya diba, sai da manzon Allah ya dawo ya faɗa mishi, ka ji rigima? Ya ce ai aljannu ne, garin su aljannu ne na zo ni wa'azi. Don haka kuma ku rinka zuwa ku ne musu wa'azi. Kun san inda garin su yake. In ba ku sani ba yanzu, in an kai ruƙuya aljani ya bayyana, abu na farko sai a tambaye shi addinin sa. Domin abin da adda muhimmanci a musuluntar da shi. In mai sauƙin kai ne, in ya ce shi Kirista ne ko pagan ne ko Bayahude ne, matuƙar da ya ce shi ba musulmi ba ne, to a yi ƙoƙari a gitta mai musulunci. Eh? A gitta mishi musulunci. In an ka gitta mai musulunci, in Allah ya sa ya karɓa, walillahi alhamdu, shikenan yayi sauƙin al'amari. Sai a ce to yanzu tunda ka musulunta, to wannan abu da hakewa wannan marashi lafiya, musulunci bai yadda da shi ba. Ka fita. Kaga zai sauƙi sai ya fita. To ya an kai karo da tsohon kayari ya ce bai musulunta, a ce to fita. In ya ƙiya, ce to za mu karanta ma Qur'ani ka ƙone ko mu ba haka shi. Ka hita da girma ko ka hita da rashin girma. Ina fatar kun fahimta. To Allah ya shiryar da mu. Sannan abu na gaba da wannan hadisin ke karantar da mu, ashe aljannu suna da yawan sata.
Don haka wasu sace-sace da ake yi duka, har waɗanda ɓarayi, mafi yawan ɓarayi, ku tambayi ɓarayi. Ba na zauna da su shekara 5 bauri guda, su ne aminai, su ne mamuna ɓarayi. To da yawansu suna faɗa maka, da yawansu tare da wani aljani ko aljana suke, su aljanin nan suke influencing ɗin su yi sata. Akwai wani yaro muna zaune gidan yaro, ni kire shi, yaro ne ƙarami haka matashi ne, don me kake sata? Ce wallahi mallan ni ma sata ta ishe ni, amma wata aljana ce a tare da ni. Yau cikin gari yake misali, da cikin gari in ana son ya zo gidan Bello ya bai ya sata, to sai ta zo mai cikin mafarki ita aljanat. Sai ta ce ka gobe ka hau kabu kabu, ka ce akai ka Goyo Locus, akai ka Mangoro Road. In ka zo gidan Bello ya yana nan ga siffar gidan. In ka zo ga yadda za ka shiga gidan, ita aljanna za ta faɗa mai yadda zai shiga. In na rufe gidan da mi za ta faɗa mai yadda zai biya shiga gidan. In ka shiga gidan akwai ɗakuna, akwai ɗaki na nan da yamma, yana da ƙofa kaza, to shi ga yadda za ka yi ka buɗe ɗakin. In ka buɗe akwai jikka nan, kuɗi a cikin ta ka ɗauko. Duk aljanna za ta director ɗinai. Haka dai. Don haka da yawansu ko mutane masu sata mafi yawa duka tare da aljannu suke. Ina fatar kun fahimta. To shine abu na gaba da wannan hadisin ke karantar da mu, cewa aljannu mutane ne masu yawan sata. Sannan abu na gaba da hadisi ke karantar da mu, aljannu kuma mutane ne masu yawan ƙarya. Ina ce mutane ba ina nufin mutane irin mu ba, halittu ne masu yawan sata, sannan halittu ne masu yawan ƙarya. Don haka ko sun haɗu magana ba a dogara ga maganarsu. Su malamai masu ruƙiya duk sun san da haka nan. Don ko da Allah na sa wata rana aljanni ya ce wane ya turo ni, ko kada a dogara sai ta tabbata. Yana yiwa ƙarya yake yi sun yaka ya haddasa husuma tsakaninka da shi wancan. Ina fatar kun fahimta da sauransu dai. Sannan wannan yana nuna ana iya kama aljani kuma azabtar da shi. Kaga Abu Hurairah shi ga tashi riwaya hadisin Bukhari ya fitar da shi. Abu Hurairah da ya kama nashi barawo mi yayi? Sai ya sa igiya ya daure shi tam. Yace ka sake ni, na yi ma alkawarin ban komowa. Sai Abu Hurairah ya sake shi ma an kai sau uku. Ga na uku ya ce yau kan sai na kai ka inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace ka kwance ni zan faɗa ma abin da Allah zai amfana shi ka da shi. Yace mene? Yace karatun ayatul kursi. Shi ma ayatul kursi ya bashi. Sannan abu na gaba da hadisin ke karantarwa, ashe ayatul kursi kariya ce babba tsakaninmu da aljannu. Don hakan ga na faɗa muku duk wani sihiri da kun san ana yi duniya da aljani ake amfani. To in kana son ka walwale sihiri, da me ake walwale sihiri? Ayatul kursi. In mai sihiri ya zo yana ƙoƙarin sihiri, karanta ayatul kursi bayyana sihirin nan ba zai yi ba. Don kana karatun ta aljanna na barin wurin nan, da aljanni ya bar wurin nan, shi wannan katon banza komai bai iya yi. Sai a kama dariya ta an ba sai an ba sai wan ba sai kai kan ba sai. Eh? Amma dai da yau da za ku yi araba cikin duhu ko cikin daji da aljani, hankalinka zai tashi? A'a, nemi taimakon Allah ka kai mai kulli. In akwai icce nan ridu icce ka kai mai bugu. Kaji zai jaye baka wuri. To Allah ya shirya da mu. To sai fassarar kalmomi ya ce sahawa, annahu kana lahu sahawatun fiha tamrun. Me sahawa? Bi fatahi sinil muhmala, da wa sinin wadda ba ta da ɗigo fataha. Hiya taqo, ita ce taga fil ha'it ga bango. A zo ga bango sai a buɗe taga inda ake aje abubuwa. Yuda fiha shay, wanda ake aza abu cikin ta. Fassara ta farko kenan. Wakila an ce hiya suffa, ita ce rumfa, Ahlus suffa. Ko sahawa ita ce suffa, rumfa kenan. Wakila an ce al-mikhda'u bainal baitaini, wani abun inda ake ɓoye abubuwa tsakanin ɗakuna biyu. Tsakanin wannan ɗaki da ɗaki sai a ɗanyi wani kukariya inda ake ɓoye abubuwa. Wakila an ce huwa shay'un shabihun bin rafi, wani abu ne wanda yayi kama da maratayi. Me rafun? Maratayi, kun san maratayi? Me maratayi? Wanda ake aje fara da wuri, ake rataye abubuwa sama ne, icce wanda ake kafewa mai barantin ne sai a aza abubuwa. Wani yadda wadawa nan don in ka aje nan bera ke ɗaukewa ƙasa, amma in ka aza can da sauransu. To shine rufun. Wakila an ce baitun sagirun, ɗaki ne ɗan ƙarami, Kal khazanati sagira, kamar dan suto, khazana inda ake aje kayayyaki, suto, kamar dan suto ƙarami. Kaga an dai saɓani game da fassarar sahawa. Shi yasa ni ban tsaya ba, nace daki ko kuma falo ko kuma rumfa. To Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Qala al-Mumli, shi malamin da ke shifta ana rubutawa, Hafizul Munziri kenan rahimahullahu, ya ce kullu wahidin min haula, kowane ɗaya da cikin waɗancan abubuwan da an ka fassara sahawa da shi, yusamma as-sahawa, kowannen su ana kiransa sahawa. Wa lafzul hadisi, sai dai lafazin hadisin ya hatamilul kullu, yana ɗaukar kowannen su, kowannen su ka fassara yayi, in ji Hafizul Munziri. Muna tare? Walakin wara da fi ba da durƙi hadal, sai dai ya gangaro ga wata hanya daga cikin hanyoyin wannan hadisin, ma yurajjihul awwal, abin da ke rinjayar da fassara farko, hiya daqu fil ha'id yudau fi hashay. Akwai hanyar da hadisin ya zo wanda ke rinjayar da wannan fassarar. Sai kalma ta biyu, wal gul. Me gul? Bidammil gainil mu'jama, da wa gainun mai ɗigo damma. Gul huwa shaytanun, wani shaytani ne ya kullu na da ke cin mutane. Mutane yake ci. Shaytanu ai suna cin mutane ko su shanye jini. Eh, mun taɓa wa wata aljana, an taɓa yin ruqiya, sai wata aljana ta bayyana. Sai wanda muke tare da shi ya ce, "Ke musulma ce?" Tace, "Ku da kun kai musulunci, me tsina na muku?" Tsira ta taɓa ci. Sai na ce, "To kenan ke kafira ce?" Ta ce, "A ita ba." Sai aka kenan arniya kike? Ta ce, "A ita ba arniya ba ce." Ni ce, "In dai ba musulma kike ba kan arniya kike." Ta ce, "A lalle ka a ce mata arniya." Sai ni ce, "To ke kafircin da kuke yi, mi kafirci ya tsira muku?" Ta ce, "Wallahi ya tsira muna, don ga munan muna kashe mutane, mu shanye jini, mu ci nama na mutane." Kaga azalumai ne. Don haka waɗanda sai an tasan musu tsayi. Ku yi addu'a da kun samu sa'a kuma ku buge su. Ka samu sa'a shaɗana aljani, kai mai a buge. Ba su da yawansu, ba su da imani. Kaji, to Allah ya shirya da mu. An ce hu meye gul? Huwa shaydanun ya kullun nasu, shaydani ne da ke cin mutane. Wannan camfi ne na Larabawa, suna cewa wannan nau'in aljani gul yana cin mutane, yana kaza, yana kaza. Shine manzo Allah ya karanta sai ya ce wala gula. Wakila an ce huwa man yatalawwanu min aljinni, a aljannin da ke canza kama, yana iya shiga ya zankare, yana iya zama maciji, yana iya zama kadangare, yana iya zama kyanwa, yana haka da yana canza kama. Shine gul, aljani mai canza kama. Ashe wannan ya nuna kuma daga cikin abin da Allah ya sauka ma aljannu suna iya canza kama. Yana iya zama alshi yasa annabi ya umarni in an ga maciji cikin gida ka ai sauran buge, gama shi da Allah ya ban ma gidanka. In bai hita ba wannan shedani ne, sai ka kashe shi. Ina fatar kun fahimta. To Allah ya shiryar da mu. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhu anna abahu akhbarahu annahu kana lahum jarinun fihi tamrun wa kana mimma yata'ahadu fayajiduhu yanqusu faharasahu dhata laylatin fa idha huwa bidabbatin ka hay'atil gulamil muhtalimi qal fa sallama faradda salam fa qultu ma anta jinnun am insun? Qala jinnun. Fa qultu nawilni yadaka fa idha yadu kalbin wa sha'ru kalbin. Fa qultu ma hadha khalqul jinni? Fa qala laqad alimatil jinnu anna ma fihim man huwa ashaddu minni. Fa qultu ma yahmiluka ala ma sana'ata? Qala balagani annaka tuhibbu sadaqa fa ahabbtu an usiba min ta'amika. Fa qultu ma alladhi yuhrizuna minkum? Qala hadhihi al-aya, ayatul kursi. Qala fataraktuhu wagada Ubayyun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa akhbarahu fa qala sadaqa al-khabith. Rawahu Ibn Hibbana fi sahihihi wa ghayruhu. Kaga wata kissa, waccan kissa da mun ka fara da ita gawa ta faru, Abu Ayyub al-Ansari. Mun yi ta Abu Hurairah kwanaki ko? To yanzu ga kissa ta uku kuma, encounter din da sahabbai sun ka samu da aljannu, don kusan magana gaskiya ce. Yace an karɓi wannan hadisin daga Ubayyu dan Ka'ab, yadda Allah tabbata gare shi, anna abahu, cewa baba ne Ka'ab, akhbarahu, ya bashi labari, annahu, cewa yadda al'amari yake, Kana lahum jarinun, suna da wani wuri da suke shanya dabino. Jarin kama a ce baidar, wurin shanya dabino. In sun ka ɗebi dabino, in ana son ya bushe, ga inda ake shanya shi ya bushe. Annahu kana lahum jari, suna da wurin shanya dabino, fihi tamrun, kuma akwai dabino, sun shanya dabino a wurin. Wa kana mimma yata'ahadu, to shi uban na Ubayyu ya zan yana zagaye wurin lokaci bayan lokaci, yana zagaya ya ga dabinon. Fa yajiduhu yanqusu, sai ya samu dabino yana ragewa. A'a, to wake zuwa yana ɗiban min dabino? Shi ya ɗauka wani ɓarawo ne mutum ke zuwa yana ɗiban dabinon ko? Inda duk an kai sata normally wa ake azama? Ɗan adam. To wasu satoci ba 'yan adam ke yi ba, aljannu ke yi. Ku lura da wannan. To fa harasahu, ya ce sai yayi tsaro zata laila, wani dare da daddare kenan aka zuwa, inda duk ya zo da sahi sai ya ga dabino ya rage. Wani dare sai ya zo ya tsare wurin. Fa idza huwa bidabbati, yana nan zaune yana tsaron dabinon nan, sai ga wata dabba ka hayatul gulamil muhtalimi, kamar siffar yaro wanda ya isa mafalki ba, yaro baligi. Wata dabba ta zo amma ta yi girman yaro baligi. Ƙala, sai ita dabbar ga sai ta yi sallama, fa sallama, sai ya yi sallama, farar da salama. Sai shi Ubayyu ibn Ka'ab koko Ka'ab uban Ubayyu sai ya mai da sallama. Fa qultu, kaga ga dukkan alama wannan dabba, wannan aljanni musulmi ne ko? Fa qultu, sai nace, ma anta, menene kai? Jinnun, kai aljani ne, am insun, ko dan adam? Mutum ne ko dan ko aljani? Qala jinnu, ya ce a ni aljani ne, ba dan adam ba ne. Fa qultu, sai nace, nawil ni da ka, to miƙo min hannunka in gani. Fa idza yadu kalbi, yana miƙo min hannu sai ga hannu irin hannun kare da dagi, wa sha'aru kalbin, gashin sa kuma irin gashin kare. Kaga ta gara karnuka kenan, wannan aljan ta gara karnuka gare. Fa qultu, sai nace, hadha khalqul jinni, wannan ita ce irin halittar aljannu, haka aljannu suke, haka halittar aljannu take. Fa qala, sai aljanna ya ce, laqad alimatul jannu, ai aljannu sun sani, anna ma fihim, cewa cikin su babu ko mutum guda man huwa ashaddu minni, wanda yafi tsananin kyawun halitta gare wani, ai ina cikin masu dama dama ma. Ashe ya nuna kenan halittar su ba duk kala guda bace. Eh, wannan ya zo ta gara ta kare, to wai kuma har ya ce yana da dama dama cikin su. Fa qultu, sai nace, ma ya hamiluka ala ma sana, to kenan kake ɗiban min dabino ko? Yace eh. Yace to sai nace, ma ya hamiluka, me yake ɗaukar ka alama sanata akan abin da ka aikata, me yake sa kana zuwa kana satan min dabino? Qala, sai aljanna ya ce, balagani, labari ya kawo mini, annaka tuhibbu sadaqa, cewa kana son sadaka. To ina son sadaka hadda sata ina so? Don me baka zuwa ka neme ni in baka sadaka sai ka zo ka sata? Labari ya kawo min, in ji aljanna, annaka tuhibbu sadaka, cewa kana son sadaka. Fa ahabbtu, shi yasa nake son an usiba, in samu wani abu min da maka na abincinka, shi yasa nake zuwa in ɗiba. Fa qultu, sai ni tambaye aljanin, kenan ana ganin aljani ko ba a gani? Gashi hannun aljani ya kama ya gane da dagi irin na kare, sannan gashi yana magana baki da baki directly da aljani. To wacce kun ga aljani bai kwana? Kun tabbatar da ƙarya ce? Don a kakka ji tsoro in ka ga aljani a ce wallahi gashin jiki na ya tayi ya tsam, me zai tadda magashin jiki? Shi katon banza zai tadda magashin jiki? Eh, fa qultu, sai nace ma aljanin, ma ya ham eh fa qultu, sai nace mai, mallazi yuhrizuna minkum, to yanzu kai don Allah ina son ka bani leakage, me ke kare mu daga gare ku? Shi wannan sahabin ya tambayi aljani ya ce, me ke kare mu, mi aka kare tsakaninmu da ku? Ashe babu laihi masu ruqiya su tambaye su me magani tsakaninmu da ku. Ƙala, sai ya ce a tai a samo abin ga sansamin me sunanta? Magariya. Ya halatta a yi maganin sansamin magariya ko bai halatta ba? Ya halatta. A samu sansamin aduwa, a samu kaza, a samu kaza, matuƙa abin da ya faɗi ba abin da an saɓon Allah, a tai a yi. Kun fahimta? Sai sahabin ya tambaye shi, fa qultu, nace, mallazi yuhrizuna minkum, me ke tsare mu mu ƴan adam da gare ku aljannu? Qala, sai aljanna ya ce, hadhihi al-aya, wannan aya ta cikin littafin ku, ayatul kursi. Babu kariya ga ƴan adam tsakaninsu da aljannu kamar ayatul kursi. Kaga mun samu uku kenan ko?
Hadisan Abu Huraira ayatul kursi, hadisan Abu Ayyub al-Ansari ayatul kursi, gana Ubay ibn Ka'ab shi ma ayatul kursi. Qala, ya ce fataraktu, sai ni rabu da shi, nace to amma kakka dawo, ya ce ban dawowa. Wagada Ubayyu ila rasulillahi, sai Ubayyu yayi sammako ko zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Fa akhbaru, yabba manzon Allah labari yadda ta kaya tsakani ne da wancan aljannin, da kuma abin da aljannin ya faɗa mai game da ayatul kursi tana kariya ga aljanni. Fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sadaqal khabith, mugun ya faɗi gaskiya. Annabi ya kira shi al khabith. Kalma al khabith tana da ma'anoni da yawa. Tana da ma'anar najasa, tana da ma'anar ƙazanta ko ba najasa ba, tana da ma'anar haram, sannan tana da ma'anar mugun mutum, kamar yadda Allah ke cewa cikin suratul Nur, ya ce al-khabithatu lil khabithina wal khabithuna lil khabithati. Sai ya kawo kiyoshin su, ya ce wat tayyibatu lit tayyibina wat tayyibuna lit tayyibati ulaika mubarrauna mimma yaquluna. Ka gani, kaga ashe me kishi al khabith? At tayyibu. To ya za mu ce, ya za mu fassara al khabith? Mugun mutum, mugu. Sadaqa, manzo Allah ya ce sadaqal khabith, mugu ya faɗi gaskiya. To kaga da hadisin Abu Huraira, da hadisin Abu Ayyub al-Ansari, da wannan na Ubay ibn Ka'ab, duk manzon Allah ya tabbatar da maganar su cewa ayatul kursiyu kariya ce tsakanin mutane da aljannu. Kun fahimta? To daga cikin abin da kuma duk hadisan ke karantarwa, duniya wai kowa mugunta, shedan ko? To gashi ya faɗi gaskiya, manzon Allah ya gaskanta shi. Ashe wannan na nuna komi muguntar mutum ya faɗi gaskiya, kanka jawo wala ni duk abin da ka faɗi in ka haɗa Qur'ani ban yadda ba, to kenan kai abba ka san girman Allah da Qur'ani ba. Duk wanda ya faɗi gaskiya yana daga cikin adalci, komi muguntarsa, to na dai san mugu hake, amma dai waga da ka faɗi gaskiya ce, to ka yi adalci. Amma in ka yi condemning ɗine duk abin da ya faɗi ƙarya ce, to baka yi adalci ba. Ko shedan ya faɗi gaskiya an ka gaskanta shi. Don haka duk abin da ka san gaskiya ne, kakka damu da wanda ya faɗe shi, ka damu da gaskiya ce, ka tabbatar da wannan gaskiya ce. Gobe in yayi ƙarya kuma ka ce wannan ita kan ƙarya ce. Wannan shi ya adalci na musulunci. Ina fatar kun fahimta. To Allah ya shiryar da mu. Rawahu Ibn Hibban fi sahih, Imam Ibn Hibban ya rawaito wannan hadisin cikin littafin sa, wa ghayruhu, da wani malami wanda ba Ibn Hibban ba. Wannan hadisi kuma hadisi ne sahihi kan tagarya. Kaga duk hadisan mu da na encounters da aljannu duk sun tabbata. Da na Abu Hurairah Imam al-Bukhari ya rawaito shi, na Abu Ayyub al-Ansari shi kuma ya rawaito shi, Imam Tirmizi, hadisi ne sai lagairi. Wannan na Ubay ibn Ka'ab shi kuma kaga Ibn Hibban ya rawaito shi da hadisi ne sai duk ingantattu ne. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To sai fassarar kalma aljarin, ya ce annahu kana lahum jarinun, me jarin? Bi fatahil jini wa kasrir ra'i. Dawa jinun kasara, jimun kasara, ra'un ay mata, jimun fataha, ra'un ay mata. Ga jarin huwal baidar, shine baidar. Me baidar? Inda ake busar da dabino, inda ake shanya dabino ya bushe. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya Abal Munzir atadari ayyu ayatin min kitabillahi ma aka a'azam? Qal qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Qal ya Abal Munzir ayyu ayatin min kitabillahi ta'ala ma aka a'azam? Qultu Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Qal fadaraba fi sadri wa qal liyuhnika al-ilmu Abal Munzir. Rawahu Muslim wa Abu Dawuda. Hadisi na gaba shi ma an karɓo shi daga Ubayyu dan Ka'ab, yarda Allah tabbata gare shi. Ubayyu ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce ya Abal Munzir, ya kai baban Munzir. Wane ne baban Munzir? Shi Ubayyu alkunya ce ta Ubayyu. Ka san in kana son giran Balarabe sai ka ce baban wani. Eh? Ya baban Munzir, annabi ya kira shi. A tadari ayyu ayatin min kitabillah, ka san wace aya ce daga littafin Allah ma aka wanda a tare da kai a azamu, an mafi girma cikin ayoyin Alƙur'ani, Ƙur'ani nan da a tare da kai? Don mi manzon Allah ya ce Ƙur'ani nan da a tare da kai? Saboda Ubay ibn Ka'ab yana cikin ɗaiɗaikun sahabban da tun duk manzon Allah na rayu sun haddace Ƙur'ani. Ina fatar kun fahimta. Madalla.
Ka san wace aya ce daga littafin Allah ma'aka wanda a tare da kai a azamu a tafi girma? Wace aya tafi girma cikin ayoyin Qur'ani? Qala, ya ce qultu, sai nace Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah da manzonsa su ne mafi sani. Mafi yawa in manzon Allah ya tambaya ba su cika ba da amsa ba, don za su ɗauka kila wani ilimi ne wanda ba san da shi ba ya zo, sai su ba manzon Allah gari su ce Allahu wa rasuluhu a'lam, saboda ladabi. Ƙala, manzon Allah ya sake tambayar saka second time, ya ce ya Abal Munzir, ya kai baban Munzir. Kaga Munzir suna ne na ƙwarai, in ka samu ɗanka ka sami Muhammadu Munzir ko Muhammadu Nazir, ba suna daga cikin sunayen manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Yace ya Abal Munzir, ya kai baban Munzir, ayyu ayatin min kitabillahi ta'ala, wace aya ce daga littafin Allah madawaki ma'aka wadda a tare da kai azam tafi girma? To kaga yanzu annabi ya tambaye kashi na biyu ko? Da farko bai faɗi ba, ya sani amma ya ƙi faɗi, sai ya ba manzon Allah gaba. To annabi ya sake tambaya ta second time, ya gano dai son aka ya faɗi. Qultu, sai nace Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, ayatul kursi ita ce mafi girma. Qala, sai shi Ubay ya ce fada rabi fi sadari, sai manzo Allah ya bugi kirjina, ya bugi gabana hakan ga. Wa qala, ya ce li yuhnika ilmu, ilimi ya sauƙaƙa gare ka Abal Munzir, ya kai baban Munzir. Sai annabi ya mai addu'a, Allah ka sauƙaƙa maka ilimi. Hani'an, sauƙi ko fakulu hani'an mari'a, mai sauƙin ci mai daɗin haɗaya. To ya ce liyuhnikal ilmu, ilimi ya sauƙaƙa gare ka. Wannan addu'a ce annabi kai mai, Allah ya sauƙaƙa maka ilimi, ilimi ya sauƙaƙa gare ka Abal Munzir, ya kai baban Munzir. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi wa Abu Dawud da Abu Dawud. Kaga wannan yana daga cikin abin ga daraja ta Ubayyu dan Ka'ab, annabi ya yi mai addu'a Allah ya sauƙaƙa mishi ilimi. Wannan hadisi kuma hadisi ne sahihi. Ka gani, don haka kenan daga cikin ayoyin Qur'ani 6200 da yan kai, wacce ce mafi girma duka? Ayatul Kursi. To don me ta fi girma? Saboda ta tara siffofin Allah, sunaye da siffofin Allah, da na rububiyya da na uluhiyya da asma'u wa sifat, duk suna nan cikin ayatul kursi. Warawahu Ahmad wa Ibn Abi Shayba fi kitabi bi isnad Muslim wa zada. Imam Ahmad ma da Ibn Abi Shayba duk sun ruwaito shi. Shi Ibn Abi Shayba cikin littafinsa, shi kuma Imam Ahmad cikin littafinsa Al-Musnad bi isnad Muslim, ya sun fitar da shi da isnadin Muslim wa zada, sai ya ƙara yace wallazi nafsi bi yadi, annabi sallallahu alaihi wasallam yace ina rantsuwa da wanda rayuwata take ga hannunsa, Allah kenan. Inna li hadhihi al-aya lisanan, wannan ayar da kun ka gani ayatul kursi tana da harshe, wa shafataini, tana da labatta biyu, tuqaddisul malika, tana tsallakake Allah shine al-maliku, inda saqil arshi, can gun kafafan al'arshi, tana can inda kafafan al'arshi Allah ya yi mata labatta da harshe, tana can tana tsarkake, tana tasbihi ga Allah, tana tsarkake Allah mai mulki. Wa taqaddama hadithu Abi Huraira, hadisan Abu Huraira ya gabata mun yo shi baya, inda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce likulli shay'in sanamun, komi yana da tozo, wa inna sanamal qur'an, abinda a tozon qur'ani suratul baqara, ba mun yo shi ba. Wa fiha ayatun, cikin suratul baqara akwai wata aya, hiya sayyidatu ayatul qur'ani, ita ce shugaban ayoyin qur'ani duka. Wa lafzul Hakim, lafazin Hakim, suratul baqara, suratul baqara fiha ayatun, cikinta akwai wata aya, sayyidatu ayatul qur'ani, ita ayan nan cikin suratul baqara ita ce shugaban ayoyin qur'ani duka. La tuqra'u fi baitin, ba a taba karanta ayan nan ba, ayatul kursi kenan, cikin wani gida, wa fihi shaytanu, akwai shaydan cikin gidan nan, illa kharaja min, face shaydan ya fita daga gidan. Wace aya ce? Ayatul kursi. Waɗannan ruwayoyin guda uku duka ingantattu ne. Wannan hadisi ne sahihi kan tagariya. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Waɗannan duka suna nuna falalar ayatul kursi. Falalar ayatul kursi, in mutum na son ya ga cikakken bayani, ya ɗauki tafsirin Ibn Kathirin, ya kawo falaloli masu yawa na ayatul kursi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Abinda na faɗi daidai, Allah shi ba mu lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya abko, Allah shi yafe mini, ya shafe cikin zukata mu. Amma dai wanda an ka ƙwara ƙwaruwa kuma wadda babu abin da ke mai gurbinta, shine wanda bai iya karatun Qur'ani ba. Don haka wannan ya zazzaburarwa gare ku ya ku bayan Allah, in ka san baka iya karatun Qur'ani, ka azama kanka lalle insha in dai ba mutuwa ne cikin kwanukan nan ba, sai na iya karatun Qur'ani.
A ɗebe ki kakkace ai to ai na girma yanzu ina iya alifin ba'un. Ina girma, girman jahili, me amfanin girman jahili? Ka tai ka fara alifin ba'un ta'un tha'un. Eh? Haka iya. In ma ka iya inda wuri ka bar karatu, to yanzu a tai a kakkaɓe Ƙur'anin nan da ya ƙura a rinka karantawa. Ka azama kanka kullun sai ka karanta hijibi kaza. Allah ka ba mu iko. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.